Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel. Inda a yau za mu fara karanto muku sabon littafi mai suna Kece Madadi na marubuciya Maimuna Tijjani Iyam, wanda ni Mama Hanif zan riƙa karanto muku. A hankali yake driving ɗin motar a shimfiɗaɗɗen titin da zai sada shi da masarautar tasu. Sautin ƙira'ar Sheikh Ahmad Suleiman ne yake tashi cikin motar. Runtse idanuwansa yana jingina bayansa jikin seat ɗin da yake zaune. Yana sauraron sauyawar bugun zuciyarsa. Sam ya rasa dalili da zarar ya kusanto masarautar, walwala da annurinsa suke gushewa. Ya Rab, ya furta a can ƙasan maƙoshinsa yana ware idanuwansa a kan titin da yake da ƙarancin ababen hawa. Daidai lokacin da ya iso bakin masarauta. Tuna hadimai da dogarai suka wangale masa gida tura hancin motar zuwa cikin masarautar. Sai da ya daidaita fakin tare da sauke tagwayen ajiyar zuciya. Ɗaya daga cikin hadimansa shine ya zo ya buɗe mishi ƙofar. Ƙafafuwansa ya sauko ƙasa kafin gaggar jikinsa ta biyo baya. Matashi ne da ba zai gaza shekaru 27 da haihuwa ba. Dogo ne sosai. Dan duk cikin hadiman babu mai tsayinsa. Sai yake cikin shiga ƙananan kaya. Sai ID card ɗinsa da ke nuni da kasancewarsa cikakken ma'aikacin ɗan jarida. Allah ya ja da ran Yariman masarautar lafiya, Yarima mai jiran gado, babban ɗa ɗaya tilo ga adalin sarki mai martaba Muhammad Malik Abdulhalim na biyu, kuma farkon jika namiji ga masarautar lafiya. Takawa ka lafiya Yarima, gaba salamun baya salamun. Fari baka yi farin banza ba, ɗaki ko kana zuba kafi waje. Umarul Faruku, Umaru Sanda. Ɗaga mishi hannu ya daidai lokacin da suka iso ɓangaren Ammi. Ya karɓi jakarsa da ke hannun hadimin nasa, yana ɗaga musu hannu alamar baya son ganin su. Duk wani abin da ya danganci masarauta ba shi da matsuguni a cikin ransa, balle sha'awar abin da duk ya kasance ɗa a ciki. Da siririyar sallama ya kusa kai cikin falon da ya ɗauki wani irin ni'imtaccen ƙamshi mai ratsa zuciya. Zaune take kan ɗaya daga cikin rantsatsun kujerun da ke falon masu ruwan zuma da shuɗi. Bayi kewaye da ita, wasu na mata tausa. Ganin shigowarsa ya sanya bayan zubewa suna kwasar gaisuwa. Ko kallon inda suke bai yi ba balle sakaran amsawa. Kusa da Ammi ya zauna, da hakan ya sanya ta sallami bayin nata duk suka fice. Idanu ta tsira masa cike da tausayin bahaguwar rayuwarsa makila a cikin ranta. Ba tare da ta kawar da idanuwanta daga kansa ba ta ce, Faruk, wannan tsarin da ka ɗaukar kanka yana sanya ni cikin tsoro, musamman idan na duba da matsayinka kai ne magajin wannan masarautar. Amma san hankalinka baya nan, ya fi karkata ga aikinka na jarida. Risina da ƙwayoyin idanuwansa ya ƙasa yana matse yatsun hannayensa waje guda, har sai da suka yi ɗan ƙara kafin ya ɗago haɗi da cewa, Ammi, hakan shine mafita ga rayuwata. Kin fi kowa sanin halin da nake ciki da kuma abubuwan da suke. Dafa goshinsa ya ba tare da ya furta ragowar zancen da suka maƙale mashi a maƙoshi ba. Sosai kansa yake sarawa, da hakan ya haifar masa rintse idanuwansa da suka fara canja launi zuwa ja. Haka ne, yanzu mu je ka ci abinci, ga can na girka maka da kaina. Har yanzu idanuwansa a limshe ya furta, su Khalil ba su dawo ba ne? Sai da ta faɗaɗa annurin da ke kan fuskarta ta amsa da faɗin, su Khalil ba su dawo ba, mun yi magana da su ɗazun. Za su je siyayya saboda dawowar Mardiya safiyar gobe, insha Allah. Jinjina kansa kawai ya miƙe har suka isa ga dining area ɗin. Waigowa ta yi tana faɗin, na manta, Zinariya ta aiko da zarar ka dawo ka je sashinta. Sosai bugun da zuciyarsa yake yi ya tsananta. Bai motsa ba daga inda yake sai da ta ƙaraso gabansa. Cikin tausasa harshe ta soma faɗin, Faruk, haƙuri za ka yi, wata rana komai zai zamo labari, tamkar bai faru ba. Ka je ka ji, domin yau nan ta yi taɓarar rashin mutuncinta a kanka, wai ba ka shiga sashinta ka gaishe ta. Haka kake fita aiki. Bai ce da ita komai ba, inda sabo kowa a masarautar ya saba da halinsa.
Na rashin son yawan magana. Da wuya ka zauna tare da shi ka ji maganarsa. In ka ji furucin bakinsa to sai da dalilin da ya zamto dole. Ficewa ya daga ɓangaren, ta raka shi da kallo tana share hawayen da suka ciko mata idanuwa. Duk inda ya wurga hadimai ne suke zubewa suna kwasar gaisuwa. Hannu kawai yake daga musu har ya isa ɓangaren Zinariya. Sai da aka yi mishi iso sannan ya shiga. Tana zaune a falonta na biyu kewaye da bayi da hadimanta da suke rawar jiki saboda sanin halinta. Ba ta ɗaukar kuskure balle sanin ma'anar kalmar uzuri. Da ka yi mata laifi to dole ne ta hukunta ka. Gefenta kuwa Gimbiya Rahama ce zaune ita ma da nata bayin a gefenta. Mazauni yawa kansa kan lallausan kafet ɗin da ke malala a faffaɗan falon. Cikin yanayinsa na sanyi ya ce, "Barkanku da hutawa, ranku ya daɗe." Cikinsu babu wadda ta tanka masa illa jifansa da harara da suke yi. "Sai yanzu aka baka izinin ka zo ka gaishe mu?" Zinariya ta furta tana taɓe baki gami da yatsa na fuska. Shiru ya mata dan ya daɗe da sanin shirin nasa ba ƙaramin ƙara ɗura mata takaici yake ba. Zarcewa ce da cewa, "Ai dama mu ba mu isa a wajenka ba. Baka ɗauke mu a bakin komai ba a cikin wannan masarauta. Mahaukaciyar uwarka ita ce kawai kake gani da gashi." Matse hayatsin hannunsa ya rintse idanuwansa sosai, zuciyarsa take tafasa da suya tamkar garwashin da ke kasan tukuba tsire. A hankali ya miƙe yana sassauta amon muryarsa. "Na barku lafiya, tashi lafiya." Har ya doshi ƙofar ficewa muryar Gimbiya Rahama suka yi wa kunnuwansa da mikiya wanda suka sanya shi tsayawa tsam ba tare da ya motsa ba. Sarautar masarautar nan ta wuce wasa Faruk, kuma ta wuce tunaninka. Idan har yanzu kana mafarkin zama kan karagar mulki, to ina mai baka shawarar ka yi saurin farkawa daga wannan baccin. Ba za ka taɓa yin wannan masarauta ba domin mulkin na Mahir ne. Shi ne magajin masarautar nan. Datse naman leɓɓansa da matuƙar ƙarfi tamkar ba naman jikinsa yake tauna ba. A hankali ya juyo yana fuskantar Gimbiya Rahama da rikiɗaɗɗun idanuwansa. Takaitaccen murmushin da ya tsaya iya leɓɓansa ya jefa musu. Kafin ya furta, "Ranki ya daɗe. Da ku kuka ɗauki duniyar wajen dawwama, ku take wahalarwa. Wannan mulkin baya gabana, na faɗa muku sau babu adadi. Amma na ga kamar ba kya fahimta. Ba zan yi mulki ba domin baya gabana, ki jira har sanda Mahir ɗan shekara 5 ya girma sai ya zo ya sarautar." Yana dasa aya a nan ya juya ya fice daga falon. Cikin zafin rai yana jin wani matsanancin ciwon kai yana saukar masa. Ko ta kan hadimansa bai bi ba ya wuce wasa ɓangaren Ammi. Ciki-ciki ya sallama da ba kowa zai iya jin ta ba. Tare da tagwayenta ya iske ta da suke ta faman zuba mata surutu. Yi wa kansa mazauni yana dafa da kansa da hakan ya jawo hankulansu zuwa gare shi. Biyayye menene? Don Allah ka daina sanya damuwar masarautar nan a cikin ranka. Furucin da Khalil yake nan cikin sanyi yana tasowa tare da dawowa kusa da shi. Kansa kawai jinjina masa kafin Khalid ya dafo kafaɗarsa. Biyayye komai zai yi ƙarshe insha Allahu. Nan ma shiru ya bai ce masa kan ba, illa zamewa da ya kwantar da kansa a jikin kujera. A tare Khalil da Khalid suke bin shi da kallo cike da tausayin yayan nasu. Ammi, kaina ciwo yake mun, zan je na kwanta, sai zuwa anjima zan shigo. Ya faɗa yana miƙewa tsaye. Kanta kawai ta ɗaga masa tana ƙoƙarin ɓoye ruwan ƙwallon da suka ciko mata kwarmin idaniya. Ficewa yana jin yadda ƙirjinsa ya mushi nauyin gaske, tamkar an ɗora masa dutsen dala. Kusa da Ammi Khalil da kuma sai da ya riƙo dukkan hannayenta kafin ya soma cewa, "Ammi, wai shin sai yaushe biyayye zai fita daga wannan ƙangin da yake ciki? Sai yaushe haske zai bayyana cikin rayuwarsa? Yaushe zai yi farin ciki? Yaushe annurinsa zai dawo? Me yasa suke cutar da shi duk domin mulki? Kuma mai martaba ya gaza cewa komai a kai. Ki dubi yadda suka durƙushar da mahaifiyarsa tun muna da ƙarancin shekaru muka taso muka ganta a cikin wannan halin. Har yau babu abin da ya canza zani. Shin sai yaushe za su bar shi ya huta ne?" Ya ƙarashe zancen yana ɗora kansa a kan hannayenta da yake riƙe cikin nasa.
Kafin Khalid ma ya taso ya kwantar da kansa kan kafaɗar ammin nasu. Babu komai Khalil, kar hakan ya dame ka, komai ya farko a rayuwa akwai ƙarshen sa. Yana zuwa ko bu daɗe ko mutu ba, wata rana komai zai zamto labari. Shiru ne ya biyo bayan furucin nata na ƙarshe. Sun shafe tsawon daƙiƙu hakan kafin Khalil da Khalid suka miƙe daga jikinta. Kallon su ta yi tare da tsare su cikin faɗin, "Ina za ku je?" Haɗe baki suka yi wajen faɗin, "Za mu je wurin shi." "A'a 'yan biyu, kar ku je yanzu, ku bari sai an jima tukunna." Kansu kawai suka jinjina mata suka fice daga falon zuwa nasu ɓangaren. Masarautar Lafiya babban masarauta ce mai daɗaɗɗen tarihi a cikin ƙasar Hausa. Ta shahara sosai ta ɓangaren masarauta, mulki da kuma dukiya. Duk sarakunan da suka mulke ta hamshaƙai ne, babu abin da masarautar bata mallaka ba. Ga kuɗi da iya mulki, ga kuma yawan bayi da hadimai bila adadin. An yi ittifaƙin cewa babu wata masarautar da za ta yi gogayya da ita a wannan ɓangaren, domin gudun doki ya yi wa takun raƙumi fintinkau. Tun daga kan shuɗaɗɗen sarki na farko mai martaba Abdulmalik Abdulalim, masarautar bata da yawaitar 'ya'ya maza sai dai mata. Shi kaɗai ne sarkin da ya haifi 'ya'ya maza biyu, Muhammad da Jamiluddin. Murabus ɗin da ya yi daga kan karagar mulkin ya sa aka naɗa ɗansa sarki na yanzu Muhammad Malik. Matarsa ta farko ita ce Ruma Sa'u wacce ake kira da Zinariya. Naɗa shi sarautar da aka yi ya sanya shi ƙara wani auren. Dan sarki a ƙasar Hausa baya zama da mace ɗaya. Ya auri Juwairiya wacce ake kira da Fulani. Ya ƙara da Gimbiya Rahama. Tsawon shekaru 3 mai martaba sarki bai samu haihuwa ba. Hakan ya sanya hankalin duk wani ɗan masarautar ya tashi. Kama daga kan masu muƙamai har da bayi. Aka duƙufa da addu'a har Zinariya ta samu ciki. Ta haifo ‘ya mace da ta ci sunan mahaifiyar mai martaba Halimatu da ake yi wa laƙabi da Kilishi kamar yadda ya zo a al'adar Malam Bahaushe. Laƙanin da ake kiran ‘yar da aka fara haifa a sarki. Bayan hawansa kan karagar sarauta kenan. Daga nan Zinariya ta yi ta haifo ‘ya'ya mata sai da ta yi haihuwa biyar. Haka nan Gimbiya Rahama sai da ta yi ‘ya'ya mata biyu sannan Fulani ta samu ciki. Duk idon kowa ya dawo kan wannan cikin. Ba kamar mai martaba da ya raba malamai kuɗi sosai suna taya shi roƙon Allah ya azurta shi da ɗa namiji. Ƙanin mai martaba Jamiluddin, matarsa da Gimbiya Rashida, kusan a tare aka auro su da Gimbiya Juwairiya Fulani kenan. Haka nan ciki ma a tare suka samu, ranar haihuwarsu tare suka fara naƙuda. Da hakan ya haifar da tashin hankali a tsakanin matan masarautar, musamman Zinariya da Gimbiya Rahama da suka kasa zaune balle tsaye. Fargaba da tsoron su bai wuce kar Fulani ta haifo ɗa namiji ba. Duk sun sauka lafiya, Fulani ce ta fara sauka yayin da ta haifo ɗa namiji, kafin Gimbiya Rashida ta haifo ‘ya'yanta tagwaye maza biyu. Takaitattun mutane ne suka yi farin cikin wannan haihuwar. Mai martaba tsohon sarki Abdulmalik da matarsa Sarauniya sosai suka yi farin cikin wannan ƙaruwa. Yanda mai martaba tsohon sarki yake rawar ƙafa akan 'ya'yan da kuma shi kansa sarki Muhammad da ƙaninsa Jamiluddin suke. Hakan ne ya ƙara tunzura zuciyar Zinariya da Gimbiya Rahama, musamman da sarki ya hana su ganin 'ya'yan sai ranar suna. Hakan ba ƙaramin bakanta musu rai da ruhi ba, su da 'ya'yansu mata. Ranar suna ɗan Fulani ya ci sunan kakansa na wajen uwa Umar Faruk. Su kuwa tagwaye sun ci suna Ibrahim Khalil da Muhammad Khalil. Sosai aka yi taron sunan da ba a taɓa yi makamancinsa ba a tarihin masarautar gabaki ɗaya. Daren ranar suna Fulani ta rasa hankalinta, hauka tuburan. Hakan ba ƙaramin tada wa masarautar hankali ya ba. Dukkan wasu masu magani sun gaza gano makarin ciwon Fulani. An yi maganin har an fawwala wa Allah komai. Dukkan rainon Umar sai ya dawo hannun Gimbiya Rashida tare ta raine su da Khalil tamkar 'yan uku. Duk inda ka ga ɗaya to za ka ga sauran. Su Khalil na da shekaru 5 mahaifinsu ya ƙara aure. Sun zauna lafiya da Gimbiya Rashida lokacin da ta samu ciki sosai Gimbiya Rashida take bata kulawa. Abu ne mawuyaci ka rabu tsakanin Gimbiya Rashida Da Jamiluddin cikinsu wa ya fi son Rabi'atu? Cikin ya zo mata da laulayin gaske. Lokacin haihuwa har ƙasar Indiya aka fitar da ita, a can ta haifi ‘'yarta mace. Tana haifarta Allah ya ɗauki rayuwarta. A hannun sarauniya yarinyar ta tashi yayin da ta sunan matar mai martaba sarki na yanzu, wato Fulani suna kiranta da Murdiya. Tun tasowar Umar ya kasance mutum mara hayaniya da son shiga cikin mutane. Mutum ne mai wuyar sha'ani. Kowa a masarautar kallon mai girman kai yake masa. Ya taso cikin tsangwamar 'yan uwansa da kyara, ga kuma rashin lafiyar mahaifiyarsa. Shi ne ɗa mafi soyuwa a masarautar gabaki ɗaya, tun daga kan masu muƙami har bayi. Hakan ya ƙara tusa tsanarsa a cikin zukatan ragowar 'yan uwansa. Hakan ya sanya su shiga da fice wajen ganin sun maye gurbin wannan soyayya da tsantsar tsana da ƙiyayya. Hatta mai martaba sarki da kansa ya daina damuwa da lamuransa kamar da, har izuwa kansu sarauniya da tsohon sarki. Gimbiya Rashida da suke kira da Ammi ita kaɗai ce soyayya ta gare shi ta dawwama har girmansa. Tunda ya cika shekaru 5 ya kamu da matsananciyar jinya da aka rasa gane kanta. Idan abun ya motsa masa yakan iya shafe sati 2 a sume ba tare da ya san inda kansa yake ba, balle wanda yake tsaye a kansa. Gimbiya Rashida da Jamiluddin ne tsaye akan rashin lafiyarsa. Mai martaba kam so ɗaya ya zo ya duba shi. Su Zinariya kan ko hakan ba su yi ba. Ko hakan ba su so ba, su da 'ya'yansu sun so ma ya mutu. Duk soyayyar da suke masa juyewa take ta koma kan Mardiya. Lokacin da ya cika shekaru 12 shi yake wa mahaifiyarsa komai. Dan Zinariya ta hana kowa taimaka mata. Babu wanda yake shiga wajenta, shi yake mata dukkan ɗawainiya ba tare da gajiyawa ba. Tun da ya girma ya mallaki hankalin kansa, ya gane dukkan abin da suke faruwa akan masarautar. Akan masarautar ne ya ji sha'awar yin mulki ya fice masa daga rai gabaki ɗaya. Kamar yadda ake zare gashi daga cikin ruwa. Hakanan zaman masarautar ma. Tura Khalil da Khalid aka yi ƙasar waje domin yin karatu, duk yadda mahaifinsu ya so haɗawa da shi ƙi yayi. Dan ba zai iya sanya ƙafa ya tsallake mahaifiyarsa a cikin wannan halin ba. Shi yasa ya ƙi. Assalamu alaikum.